أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassara na wani mafarki wadda za mu gabatar muku, shine fassarar mafarkin waya, wato handset kenan. Idan har mutum ya yi mafarkin waya, so menene ita handset take nufi a mafarki? So malamai sun ce tana da ma'anoni daban-daban bisa gwargwadon yadda mutum ya yi mafarki, amma dai ga wasu fassarori daga ciki wanda za su kai kamar matakai guda shida, insha Allah, zuwa bakwai. Na farko, idan har mutum ya yi mafarkin waya, wato ita waya kawai mutum ya ga waya a mafarki, so ita waya a mafarki tana ba da labari na wata alaƙa ne ko kuma wani dangantaka ko kuma dai wani sadarwa tsakanin mutum da wani. Don haka shi wannan mafarki kai tsaye yana da wannan ma'ana kamar haka. Ita idan har mutum ya yi mafarkin waya, wato mafarkin waya yana da wannan ma'anoni da muka faɗa, wato mafarkin waya yana ba da bayanin sadarwa ne na alaƙa tsakanin wani da wani. Sannan kuma ita mafarkin waya yana ba da bayanin zuwan wani labari gare ka, imma labarin mai daɗi, imma kuma labarin mara daɗi, dai labari zai zo maka bisa gwargwadon yadda abun yake. Sannan kuma mafarkin waya yana ba da bayanin alaƙa tsakanin mutum da wasu mutane. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin waya, zai ji ma'anonin da za su faru a cikin wannan bayani insha Allahu. Na farko, ganin waya kawai. Idan har mutum ya yi mafarkin waya kawai, misali ya yi mafarkin waya ga ta nan kawai ya ga waya a hannunsa, to wannan mafarki yana ba da bayanin wani labari ne zai zo gare shi insha Allahu rabbi ta hanyar wasu mutane ko kuma dai ta hanyar wani saƙo. Lallai dai labari zai zo gare shi, kuma labarin idan har ya zo, ƙila ya zama mai daɗi, ƙila ya zama mara daɗi. Sannan kuma mafarkin waya, idan har kawai mutum ya yi mafarkin ya ga waya, so mafarkin waya yana ba da labari na zuwan saƙo da zai zo ga kai mutum ɗin. Don haka idan ka yi mafarkin waya a wani mutum ɗin, yana ba da labarin wani saƙo ne za a aiko wa shi wannan mai mafarki ɗin. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin waya, mafarkin waya yana ba da bayanin ƙila akwai wani mutum da kake son ka tuntuɓa, ka ji a wani hali yake. Misali, zai zama za ka yi ziyara, ka ji ɗan uwanka ne ko danginka ko iyalinka, kana so dai za ka san a wani hali suke ko a wani hali yake. Don haka mafarkin waya yana iya ba da labarin son ka sadar da zumunci a tsakaninka da wani, ko son ka zama ka yi ziyara a tsakanin wani wasu familinka ko wasu 'yan uwanka. Don haka misali, idan har mutum ya yi mafarkin waya, to sai kuma ya zama ya san akwai wasu danginsa da yake so zai kira ko wasu mutanensa da yake son zai yi zumunci da su. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi zumunci cewa yana da hanyoyi mabambanta da ake bi domin sadar da shi zumunci ɗin. Manzon Allah ya ce wanda yake da kuɗi ya sadar da zumunci ga 'yan uwansa ta hanyar kyautata musu da aika musu kuɗi da aika musu alheri. Manzon Allah ya ce wanda kuma bai da halin a isar musu wannan zumunci ta hanyar aika musu kuɗi ko wani alkhairi, so manzon Allah ya ce to shi sai ya sadar wa danginsa zumunci ta hanyar bincikar halayensu, yaya suke, ko kuma ya dinga zuwa ya ziyarce su ya san a wani hali suke ciki. Don haka wannan hanya ce ta sadar da zumunci. Don haka idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, mafarkin yana ba da bayanin mai mafarkin yana son zai tuntuɓi wani ɗan uwansa ko wani mutuminsa, yana so ya ji a halin da yake ciki. Wannan malamai suka ce A gaba ta biyu kuma, a yin kira da waya. Idan har mutum ya ga a mafarki gashi nan ya ɗaga waya yana kiran wani, to wannan ɗaga waya a kira wani yana iya ba da bayanin ƙila akwai wani mutum da kake so za ka yi shawara da shi, kake so za ka tuntuɓe shi ko za ka yi wata magana da shi a game da wani uzurinka, za ka nemi shawararsa. Sannan idan har ka yi mafarkin ka ɗaga waya, misali kana kira, so kiran waya yana ƙara ba da bayanin neman taimako, ma'ana akwai wani daga cikin danginka ko wasu mutanenka da kake so za ka nemi taimako a wurinsu. Don haka sai ka dage da addu'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan wanda za ka nemi taimako a wurin nasa ya iya taimaka maka kamar yadda za ka nema ɗin. A gaba ta uku shine a wani ya kira ka a waya. Idan har ka ga wani ya kira ka a waya, to wannan mafarki yana ba da bayanin cewar akwai wani labari ko saƙo da zai zo maka nan kusa ba tare da daɗewa ba. Don haka idan ka yi mafarkin an kira ka a waya, wannan shine mafarkinsa, cewa saƙo ne zai zo maka nan kusa, ko kuma dai wani labari zai zo gare ka. Kila labarin ya zama mai daɗi. Idan ka ganka a wayar kana murmushi kana dariya, so mafarkin zai zo da yana ba da bayanin zuwan labari mai daɗi ne. In kuma ka kana wayar a fusace ko ranka a ɓace, to kai tsaye wannan mafarki yana ba da bayanin cewar akwai labari wanda ya zama marar daɗi. Sannan kuma gaba ta huɗu shine waya ya zama ta lalace a mafarki. Kaga wayarka ta lalace, to duk wanda ya ga handset ɗinsa ta lalace, wannan mafarki bai da kyau, mafarki ne mummuna. Mafarkin yana ba da bayanin misali lalacewar alaƙa tsakaninka da wani mutuminka ko wasu mazumuntanka ko dai wasu mutane da kake da kyakkyawar alaƙa da su. Wannan mafarki yana ba da bayanin haka. Sannan haka mutumin da ya yi mafarkin wayarsa ta karye ko sim ɗinsa na waya da ake amfani da shi, ya ga sim ɗinsa na waya ya karye, to wannan karyewar sim ɗin iya ba da bayanin lalacewar alaƙa da wani mazumuncinka ko kuma samun matsalar alaƙa tsakaninka da wani wadda kake jin daɗinsa ko yake taimaka maka ko kuke da mu'amala mai kyau da shi. Don haka karyewar sim ko karyewar waya yana iya ba da bayanin rashin fahimta tsakaninka da wasu mutanen da kake da kyakkyawar fahimta da su. Sannan kuma yana ba da bayanin damuwa da kai mai mafarkin kake neman ka shiga, ana so ka dage da yin addu'a domin Allah ya cire ka. Sannan kuma yana ba da bayanin katsewar alaƙa tsakanin wani da wani ko kai da mutane. Gaba ta biyar shine mutum ya ga samun sabuwar waya. Mutum ya ga gashi a mafarki an kawo masa sabuwar waya ko kuma gashi nan da sabuwar waya a hannunsa. To samun sabuwar waya yana nufin samun sabon aboki ko samun sabuwar rayuwa ko kuma dai samun sabon wani ɗan uwa a cikin lamarin rayuwarka ko wani mai taimaka maka ko dai samun wani agaji ko gudunmawa ko taimako a cikin rayuwarka. Don haka mafarkin sabuwar waya kaga ka samu ko kuma kawai kaga ka samu waya sabuwa, to wannan mafarki yana ba da bayanin wani abin alheri ne zai zo maka, ko kuma za ka samu sabon aboki ko kyakkyawar alaƙa ko kuma haɗa dangantaka da wasu mutane wadda da can ba wani alaƙa, ba wani zumunci, ba wata mu'amala a tsakaninka kai da su. Gaba ta shida ita ce gaba ta ƙarshe, karanta saƙo wato message a mafarki. Idan har mutum ya ga a mafarki ya karanta message, to wannan message da mutum ya ga ya karanta, a karanta message a mafarki yana ɗauke da abu biyu. Idan har message ɗin da ka karanta a cikin mafarkin message ne wadda ka gan shi ka karanta shi kuma yana ba da bayani, ka karanta shi message ɗin kuma yana ɗauke da labari mai daɗi, to wannan message ɗin yana ba da bayanin samun wani abin alkhairi, zuwan wani buɗi, zuwan wani ci gaba, samun sabuwar alaƙa da wani, samun wani ci gaba dai samun wani alheri. Idan kuma har mutum ya yi mafarkin ya karanta saƙo message wato a mafarki, sai ga message ɗin kuma da ya karanta ɗin shi wannan saƙo yana ɗauke da wani bayani na ɓacin rai ko damuwa, to wannan kuma mafarkin yana ba da bayanin wani matsala ne da za ta sami shi wannan mai mafarki ta hanyar kaman katsewar alaƙarsa da wasu Ko kuma shiga damuwar alaƙarsa da wasu, ko kuma dai zumuncinsa da wasu, ko masu taimakonsa za su daina taimakonsa, ko kuma dai wasu mutane da yake jin daɗin abokanta da su, matsala za ta gifta ta shiga tsakaninsu da shi. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin ita waya, wato handset kenan. Insha Allahu rabbi, abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu yafe mana. Kada ku manta ku dan ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. A za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.